Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha tamu mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun karasa bayani game da wato kashe-kashen ƙarya da mutum yake yi wa 'yan adam. Sa'annan mun faɗi kuma hatsarin ƙarya. Sa'annan kuma yanzu insha Allahu za mu ɗora akan abun da ya shafi hanyoyin da mutum zai bi ya kuɓutar da kansa daga zama cikin maƙaryata. Saboda haka yana wajaba ga musulmi ya jaddada tubansa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ga dukkan wani zunubi da yake aikatawa. Ɗan adam zai iya yiwuwa yana ya aikata wani zunubi, sawa'un ya sani ko bai sani ba. A saboda haka yana wajaba a kanmu mai zamanto muna jaddada tuba, muna yawan tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ne da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya gafarta masa abun da ya gabata na zunubansa, duk da annabi bai taɓa saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Saboda shi annabi tun a zamanin jahiliya mutum ne wanda yake amincacce, mutum ne nagari wanda baya aikata abubuwan sabo da mutanen jahiliya suke aikatawa, har ma mutanensa suna ce masa al'amin. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana istighfari a wuni fiye da sau 70. A wani hadisi manzo Allah ya ce shi yana yin istighfari sau 100. Saboda haka idan shi manzon Allah da Allah ya masa alƙawarin cewa ya gafarta masa, liyaghfirallahu laka ma taqaddama min dhanbika, abun da ya gabata na zunubanka an yafe maka, wa ma ta'akhkhara, da kuma abin da za ka yi a gaba. Allah ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai saba masa ba, amma Allah ya masa alƙawarin cewa ya gafarta masa. To ina ga mu kuma wa'inda yan baya, waye ya mana alƙawarin ya gafarta mana zunubanmu? Don haka yana da kyau kada ka abun nan ka ga cewa kai baka saba wa Allah subhanahu wataala. A'a, ba haka ba ne. Ka zamanto mai yawan istighfari, mai yawan jaddada tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala akan kurakurai da kake aikatawa, sai Allah madaukakin sarki ya gafarta maka zunubanka. Saboda haka mu jaddada tubanmu zuwa ga Allah subhanahu wataala, kuma da kuma aikata sabuban da za su taimaka mana wurin nesantan ƙarya. Daga cikin waɗannan hanyoyi da mutum zai bi domin ya nesanta kansa daga zama cikin maƙaryata, abu na farko, ma'arifatul kadhibi li hurmatil kadhib. Mai kai mai ƙarya, ka san yana da kyau ka san wato haramcin ƙarya, wa shiddatu iqabihi, da kuma tsananin uquba da za a yi wa maƙaryaci ranar tashi alkiyama. Idan mutum yana tuna wannan, to za ka ga yayi ƙoƙari yana nesantan kansa daga yin ƙarya. Abu na biyu, ta'awidun nafsi ala tahammulil mas'uliyya. Mutum ya sabarwa kansa akan ɗaukan na mas'uliyya, nauyi. Ya san cewa faɗan gaskiya nauyi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura masa. Saboda haka idan mutum ya san wannan, to za ka ga zai yi ƙoƙari ya ga ya riƙe nauyin nan da Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi hannu bibbiyu, ta yadda zai zamanto mai yin gaskiya, zai abun nan bar yin ƙarya. Saboda ita gaskiya Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura mana wato wani nauyi ne da Allah ya ɗaura mana na mu zamanto cikin masu gaskiya, mu nesanta kanmu daga cikin masu yin ƙarya. Abu na uku, almuhafazatu alal lisani wa muhasabatuhu. Mutum ya kiyaye harshensa. A shirye-shiryen baya mun kawo nassoshi da suke nuna cewa mutum ya kiyaye harshensa. To mutum ya kiyaye harshensa kuma ya riƙa wato muhasaba, ya riƙa yi wa harshensa hisabi. Ya zamanto kana auna abun da za ka faɗa. Shin abun da zan faɗan nan alheri ne? Sai ka faɗe shi. Sharri ne? Sai ka yi shiru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe, falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗi alheri ko ya shiru. Saboda haka mu riƙa sanyawa harshen mu linzami. Idan za mu faɗi abu, mu tuna cewa shin wannan abu da zan faɗe shi, shin zan samu lada? Sai in faɗe shi. A'a, abun da zan faɗan nan zunubi za a rubuta mini, ƙaryan nan da zan yi za a rubuta mini zunubi ne fa. To kaga sai mutum ya yi ƙoƙari ya nisance shi, ya guje masa.
Abu na huɗu, istibdalu majalisil kadhibi wa fudulil kalami bi majalis dhikri wa hilaqil ulama. Wato mutum ya canza wato majalisosi, majalisar maƙaryata. Idan ka san cewa wurin nan da kake zuwa ka zauna cikin abokanka wuri ne da ake yin ƙarya, to yana da kyau ka canja wannan wuri ɗin, ka nemi wuri da ake wato ake ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, kamar makarantu, wurare da ake karatu, kamar masallaci da sauransu, wurare da wurin zaman malamai, domin ka amfana. Wannan ma yana taimakawa domin mutum ya abun nan ya yi maganin ƙarya. Sa'annan kuma duk wuraren da ake wato yasasshen zance, yasasshiyar magana, mutum wannan ma ya yi ƙoƙari ya canza wannan wurare ɗin, ya zamanto ya musanya wannan wurin da wurare da ake ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyar, an yi alamal kazzab, shi maƙaryaci ya san cewa annahu muttasifun bi sifatin min sifatil munafiqin, cewa shi rigar ƙaryan nan da ya saba kansa, cewa fa wata siffa ce daga cikin siffofin munafukai ke siffantuwa da ita. Saboda haka idan mutum ya san haka, kaga zai yi ƙoƙari ya ga ya nesanta kansa daga zama cikin maƙaryata. Wannan yana daga cikin maganin da zai taimaka wa mutum ya kare shi daga yin daga ƙarya. Abu na shida, an yush'ira annal kadhiba tariqun lil fujur. Ya ji cewa wato ƙarya hanya ce da za ta kai mutum zuwa ga fajirci. Wa anna sidqa yahdi ila aljanna, gaskiya kuma hanya ce da za ta kai mutum zuwa ga aljanna. Kaga duk mai hankali in aka ce masa ga hanyoyi guda biyu, hanyar nan za ta kai shi aljanna, hanyar nan za ta kai shi wuta, mai hankali me ya kamata yi? Kaga duk mai hankali ya kamata ya ɗauki hanyar da za ta kai shi zuwa gidan aljanna. Duk wanda kaga ya ɗauki hanyar da za ta kai shi gidan wuta, Allah ya tsare mu, to wannan akwai matsala a kwakwalwarsa. Saboda haka duk mai hankali ya san hanyar da ya kamata ya bi. Ita gaskiya hanya ce da za ta kai mutum zuwa gidan aljanna kamar yadda ya zo a hadisi. Ƙarya kuma hanya ce da za ta kai mutum zuwa ga wuta, Allah ya tsare mu. Abu na bakwai, tarbiyatul atfal tarbiya islamiyya sahiha, tarbiyyantar da 'ya'ya tarbiyya ta musulunci wacce take ingantacciya. Saboda haka a yaro tun yana ƙarami ya kamata a koya masa yin gaskiya. Yaro tun yana ƙarami ya kamata a koya masa faɗan gaskiya. Wannan shine tarbiyya ta musulunci. Kuma a sabar musu faɗan gaskiya da kuma zamantowa cikin masu gaskiya. Abu na bakwai, an yi alamal kadhib anna thiqatan nasi bihi tazulu. Shi mai ƙarya ya san cewa wato yadda da mutane suke yi da shi wannan zai tafi. Matukar suka gane cewa fa shi makareci ne, to za su daina yadda da shi. Sai ka ji zai iya zuwa ya faɗi abu na gaskiya ma a ƙaryata shi, saboda me? Ya saba zuwa ya zo ya faɗi ƙarya, an gane cewa shi makareci ne. Saboda haka za a zamanto ba a yarda da shi, ba a aminta da shi, duk abin da zai faɗa ba za a yarda da shi ba. Sa'annan wa hadha min khusrani dunya, wannan ma tun a nan gidan duniya kenan yana nuna taɓewansa da asararsa, ina kuma ganin aka je lahira, Allah ya tsare mu. Abu na tara, an yush'ira izama darari allazi sayalhaqu bil muslim min jara'ati kadhibihi. Ya ji cewa shi mai ƙarya girman cutar wadda za ta samu ɗan uwansa musulmi sanadiyar ƙaryan nan da zai zo yayi. Idan mutum ya tuna wannan, kaga zai sa shi ya nisanci yin ƙarya. Wannan su ne kaɗan daga cikin hanyoyi da za su sanya mutum ya nisanci ƙarya, kuma wayannan su ne wato kamar rigakafi da za su sanya mutum ya nisanci ƙarya. Da fatan Allah ya kare mu daga zama daga cikin maƙaryata. Allah ya sanya mu daga cikin masu faɗar gaskiya a koda yaushe komin tsanani. Allah ya sanya mu daga cikin wayannan bayi muminai masu gaskiya wanda gaskiyarsu za ta kai su gidan aljanna, ya kare mu kuma daga ƙarya da kuma hanyoyin da za su kai mu zuwa ga gidan wuta. A wannan kenan.
Mun gama da abun da ya shafi wato ƙarya wanda yake haramun, ƙarya mara kyau. To akwai waɗansu wurare ko kuma waɗansu halaye da shari'a ta rangwanta a yi ƙarya, wanda babu laifi a yi ƙarya a waɗannan wurare. Wuraren kuma guda uku ne. Ya zo a hadisin Ummu Kulthum wanda ta radiyallahu anha, wanda ta rawaito cewa wato babu laifi, wato laisal kadhabu allazi yuslihu bainan nas, babu laifi wato shi ga wanda zai yi ƙarya domin wato ya sulhunta tsakanin mutane, wannan ba za a ce masa maƙaryaci ba. Ya ƙulu khairan, don zai faɗi alheri. Duk wanda zai zo ya ga wato mutane guda biyu wayanda sun yi faɗa tsakaninsu, ba sa magana da junansu, amma sai ya zo ya shirya ya je wurin wannan ya ce wane, ai wane ya ce ya yi nadama akan wannan abun da ya faru, don haka yana neman ka yafe masa, don Allah ku dawo da alakan ku, don Allah ku yafe wa juna. Ka je kaga dai a zahiri mutane za su ɗauka ƙarya kai, to amma kuma kai ka je ne da niyan cewa kana neman ka sulhunta su. Idan ka gama, ya je kuma cikin gurin wancan shi ma ya je ya ce masa ai wane abun da ya ce wallahi ya yi nadama a wannan abun da ya faru tsakaninku, yana neman don Allah abotar ku nan ta dawo, ku yafe wa juna, wallahi shi ya yi nadama, yana cikin kunci yanzu ta yadda baya alaka da kai, wallahi ya yi nadama, don haka don Allah a yafe wa juna. Kaga ya yi wannan da niyan cewa domin ya yi sulhu tsakaninsu. Saboda haka wannan ba a ɗaukansa a matsayin ƙarya. Saboda haka wannan yana daga cikin wurare da shari'ar musulunci ta yi rangwame da ya halatta a yi ƙarya a wannan wuri. Abu na biyu wurin da ake yin ƙarya shine wato ƙarya a lokacin yaƙi, wanda musulmai ne suna yaƙi da kafurai, sai musulmai suka bi ta wata hanya, kafurai suka zo suna neman su, sai suka ganka suka tambaye ka ta ina ne, ta ina musulman nan suka bi. Ka san cewa fa idan kafuran nan suka samu musulman nan fa za su halaka su, sai kai ƙarya kamar sun bi dama sai ka ce ai sun yi hagu, misali sun yi gabar sai ka ce ai sun yi yamma. Kaga ka yi ta yadda ma kwata-kwata ba za su haɗu ba. Kaga a zahiri an ɗauka ƙarya kai, to amma a nan shari'a ta yi rangwame a wannan, babu laifi a irin wannan ka yi ƙarya domin ka taimakawa musulmai. Ko kuma misali an zo fagen fama, arna suna so su san adadin musulmai da kuma irin yawan makamansu, sai suka tambaye ka, ka ce wai musulman nan ai adadin su dubu kaza ne, makamansu kaza da kaza da kaza da kaza, domin ka sanya tsoro a cikin zukatan wayannan kafirai din. Wannan ma babu laifi, shari'a ta yi rangwame a wannan. A abu na uku inda shari'a ta yi rangwame da ya halatta babu laifi a yi ƙarya shine wato ƙarya tsakanin ma'aurata, wanda shi kuma wannan ba wai abu ɗaya yake ba. Za mu ji bayanin malamai akan wannan. A Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid yana cewa ja'atir rukhsa bi jawadil kadhibi ahadi zawjain, wato rangwame ya zo da halarcin wato yin ƙarya tsakanin wato ma'aurata. Namiji ya yi wa matarsa ƙarya, mace ta yi wa mijinta ƙarya, iza da'at haja, idan buƙatar haka ta taso, wal maslaha, kuma akwai maslaha akan haka. Saboda hadisi da aka rawaito da Imamu Tirmizi ya rawaito daga Asma bintu Yazid radiyallahu anha, tana cewa qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yahillu al-kadhib, baya halattar ƙarya illa fi thalathi, sai a wurare guda uku. Yuhaddithu ar-rajul imra'atahu liyurdiyaha, namiji zai yi wa matarsa magana domin ta yarda da shi. Wal kadhib fil harbi, da kuma ƙarya da ake yi a lokacin yaƙi. Wal kadhib li yusliha bainan nas, da kuma ƙarya da mutum zai yi domin ya yi sulhu tsakanin mutane. Wato abun da ake nufi da ƙarya tsakanin ma'aurata, tsakanin namiji da matarsa, ƙaryar da namiji zai yi wa matarsa ko mace za ta yi wa mijinta, shine abun da ake nufi da wannan shine ƙaryar da zai yi domin wato ya jawo wato ya ƙara danƙon soyayya a tsakaninsu, ba wai da niyan wato ya cutar da ita ko ya zalunce ta ba. Saboda haka ma Imamun Nawawi yake cewa wato amma kadhibahu li zawjatihi wa kadhibaha lahu, wato amma ƙaryar da shi namiji Zai yi wa matarsa da kuma ƙaryar da mace za ta yi wa mijinta, a falmuradu bihi izharul wuddi, wato bayyana soyayya a tsakaninsu, ta yadda wato misali namiji ya ce wa matarsa, ka aini duk duniyan nan babu wata da ta kwanta mini a rai sai ke, babu wacce na ji ina son ta da ƙaunarta kamar ke. Ko da ba haka ba ne, ya faɗi haka domin me? Ya jawo soyayya tsakaninsu. Wannan babu laifi. Ba wai a'a ka karɓi kuɗinta ka ce gobe zan kawo miki, goben ya zo bai bata ba, ya je ya shirya ƙarya ya zo ya gaya mata, wannan laifi ne, ba haka ba. Ko kuma ya yi wani abu na laifi ya zo ya shirya ƙarya ya gaya mata, wannan ba shi ake so ba. Ƙarya da za ta abu da magana abun da ya shafi so da zai jawo soyayya tsakaninku, ka ce babu wata mace da kake so a duniyan nan sai ita, ita ma mace ta ce babu wani namiji da yake burge ni a duk duniya sai kai, kai ne kaɗai nake ji a cikin zuciyata. Wannan shine babu laifi a samu wannan tsakanin namiji da matarsa, domin zai ƙara musu danƙon soyayya a tsakaninsu. Wannan shine a taƙaice abun da ya shafi wurare da shari'ar musulunci ta yi rangwame da ya halatta a yi ƙarya a wannan a wayannan wato halaye guda uku wanda babu laifi a yi ƙarya a cikinsu. Da fatan Allah ya samu dace. Abun da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abun da muka kuskure Allah ya fe mana. Ana nuna mini lokaci yayi, zan dakata a nan. Da fatan Allah ya amfanar da mu da abun da muke ji, sa'an nan kuma Allah ya kare mana harsunan mu, ya kare mu daga zama cikin makaryata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لسانك حصانك إن صنته صانك، لسانك حصانك إن صنته صانك. أمسك عليك هذا يا أخيا، أمسك عليك هذا كي ننجو سويا. لسانك حصانك.